Idan hanyar mutuwa na da daɗi, mutane za su kashe kawunansu. Akwai lokacin da Allah ke nuna maka wasu abubuwa, Allah na yi maka ishara cewa ya kai ka canza, amma sabida sabon da muka yi da wannan hanyoyin da waɗannan abubuwar, sai mu yi wa Allah kunnin kashi, mu yi wa rayuwa kunnin kashi, mu ki ji, sai mu ki amsa cewa muna buƙatar mu canza. Ka shigowa da fitan mutane da rayuwarka ba lallai ne ya zamto kai Allah ke karewa ba, zai iya zamtowa su Allah ke karewa daga barinka. Rayuwar ba ta sakewa a cikin minti ɗaya. Ba ka iya sake mutum a cikin minti ɗaya. Ba ka iya samun soyayyar mutum a cikin minti ɗaya. Ba ka iya canza tarihin mutum a cikin minti ɗaya. Me ke jawowa mutane ke iya su san cewa wannan hanyar tana kai ni zuwa ga hallaka? Kullum su ce za su daina amma su kasa. Me yasa mutane ba sa iya canzawa? Assalamu alaikum. Sakiya tushen rayuwa ce, abin da rayuwa ta gada kenan. Abinda ka sani jiya ba lalle ne ya zamto shine yau ba. Mutumin da ka sani jiya ba lalle ne ya zamto shine mutumin da kake gani a yau ba. Za ka iya haɗuwa da mutum shekarar da ya wuce ka hadu da shi yau ka kasa gano ko shine wa. Bar ma zancen shekara. Za ka iya haɗuwa da mutum jiya yau ka gan shi da wani fasali daban. Mutane na canzawa. Mutane na canzawa a lokacin da ba ka tsammanin za su canza. Abubuwa da yawa ne suke kawowa mutane su canza. Wani lokacin dole ke kawowa sai mutum ya canza. Sabida akwai lokacin da idan mutum bai canza ba sai ya kai ga kanshi zuwa ga halaka. Rayuwar za ta buƙaci dole sai mutum ya canza. Sabida sakiya da canzawa ita rayuwa ta gada. Mutumin da ya kangare zai iya yana zaune yana kallon rayuwa na yi gaba tana barin shi baya. Ka kangare ka riƙe hanyar da kake bi a jiya ba ta kai ka gaba. Mutane ne suna zuwa suna rabuwa da kai sabida ka riga ka kangare. Ba ka son ka canza, ba ka son ka yi moving da rayuwa. Ka kasa ka fahimci cewa sakiya ita rayuwa ta gada. Kada ka yi gadara ga cewa ni ba mutum ne da zan sake ba, ba abin alfahari ba ne, sabida komai na sakewa. Sai da mutum ya canza daga yaranta sannan ya zamto babba. Sai da mutum ya canza daga jahilci ya zamto mai ilimi. Sakiya ita abin da rayuwa ta gada kenan. Tambayar da nake son na yi ita ce, me yasa mutane ba sa iya canzawa? Ko da sun gano cewa suna son su canza, ko da rayuwar na buƙatar su canza, me yasa mutane ba sa iya canzawa? Me yasa yake wa mutane da yawa, da yawan mutane, me yasa yake musu wahala su canza yanayinsu, su sake, su zamto abin da suke so, su zamto abin da zai taimaka musu a rayuwa? Me yasa yake da wahala mutane su canza? Wannan zance nake yi ga zuwa ga mutumin da rayuwar tana buƙatar shi ya canza, sa'annan ya samu ya shafa wa kansa lafiya a rayuwa. Saboda rayuwa ta buƙaci ka canza. Mutane da yawa suna son su canza halayyansu da ke kai su zuwa ga halaka amma ba sa iyawa, sun kasa. Mutane da yawa suna su san cewa wannan mutumin ina buƙatar na canza, na rabu da shi, amma me yasa ba sa iyawa? Mutane da yawa suna su san cewa wannan alakar tana kashe min zuciya. Me yasa ba ka iya ka daina wannan alakar? Me yasa ba ka iya rabuwa da abin da kake son ka rabu da shi? Ga zancen da nake son na soma da shi. Idan hanyar mutuwa na da daɗi, mutane za su kashe kawunansu. Idan hanyar hallaka akwai daɗi, mutum zai ɗauki ransa da kansa. Kuma me zai kai lokacin da yana hallaka kuma ya gano cewa shi ne ya yi wa kansa. Mutane da yawa ne za ka yi magana da su, su ne suka hallaka kansu kuma sun san su ne suka hallaka kansu. Sabida suna tunawa lokacin da suke yi wa kansu gargaɗi cewa ya kamata wannan halin na daina shi sabida zai kai ni zuwa ga halaka, amma da kansu sun kasa su ɗauki shawarwarin da suka ba kawunansu. Sukan iya cewa wannan alakar tana kashe mun zuciya, idan ban rabu da ita ba zan rasa zuciyata, zan samu heart attack, zan mutu. Kuma haka ɗin ya faru, su ce na tuna da lokacin da na ba kaina shawara amma na kasa na ɗauki shawarar kaina. Me ke jawowa mutane suke kasa ɗaukan shawarwarin da suke ba kawunansu? Me ke jawowa mutane ke iya su san cewa wannan hanyar tana kai ni zuwa ga halaka? Kullum su ce za su daina amma su kasa. Me yasa mutane ba sa iya canzawa? Abubuwa ne guda uku suke iya jawowa mutum ba zai iya canza yanayinsa ba. Abu na farko, ka kasa ka yadda cewa kana buƙatar canji. So da yawa rayuwa na iya taimaka magana amma sai ka yi wa rayuwa kunnen kashi. So da yawa Allah na iya kiran ka zuwa ga yin wani abu. Allah na iya baka alama. Allah na iya kashafo maka wani abu ka gani. Sabida haka Allah ke gudanar da lamarinsa. Akwai lokacin da Allah ke nuna maka wasu abubuwa, Allah na yi maka ishara cewa ya kai ka canza, amma sabida sabon da Muka yi da wannan hanyoyin da waɗannan abubuwar, sai mu yi wa Allah kunnin kashi, mu yi wa rayuwa kunnin kashi, mu ki ji, sai mu ki amsa cewa muna buƙatar mu canza. Rashin amsa, rashin mutum ya yadda cewa yana buƙatar ya canza, nan ake samun wasu mutane ba su ma so mu tattakawa tafarkin neman canji ba. Zan ba mu misali abin da ya faru a rayuwata. Akwai lokacin da na soma sana'a. Ni ba sana'a ta ba ce. Abin da nake yi dama lokacin ya ƙunshi sales ne, ya ƙunshi ka dinga maganganu da mutane da kastomomi wanda suke son su zo su yi muku ciniki. So ina yin wannan, amma matsalar da na fuskanta ita ce za a iya samun mutane sun kira ni, abu kaza da kaza da kaza nake so, sun ce babu matsala, amma ina buƙatar ragowa. Kaza da kaza ya faru, ina buƙatar a yi min alfarma. Ni ko nice person ne, nice person. So idan an yi wani abu hakan ga, ba na son na dinga sa'in sa, na dinga ja da kastomomi. Sai na dinga ba su abin da suke so. Sai su dinga suna cin kashi a kanmu. Har shi boss ɗina ya zo ya gane cewa tab, wannan bawan Allah yana da matsala. Sai ya ce min, ka je wannan kastoman da ka ce ka yi mata rangwame, koma ka ce ba ka yi rangwamen ba. Sai abin ya yi min nauyi na koma na yi wannan magana. Sai na ce masa, ya ce na ce ka koma ka je ka yi wannan zancen. Sai da ya gan dai na ce ga zancen da ya faɗi min. Ya ce, duba, kada ka zamto mutum mai neman ka gamsar da mutane a rayuwarka. Do not be a people pleaser. Zancen da ya faɗi min kenan. Na yi gaddama, of course, ni ba haka nake ba. Ya ce min haka kake. Wannan halin abin da yake nufi kenan. Na ce a'a, ba haka ba ne, na yi masa gaddama. Sai aka dai kama. Na je na yi abin da zan ya ce to shi dai zai bani nan zuwa sati. Wannan abubuwan na daina su, in ba haka ba za mu samu matsala. Na yi gaddama. Na ƙi na amshi cewa wannan halin baya taimakawa sana'ar. Dole ya kamata na canza, amma na yi musu ban yadda ba. Har na ci gaba da yin haka, bayan sati da ‘yan kai ya kuma zo ya kama ni da wannan laifin, saura ƙiris da na rasa aikina. Nan sai na yi tunani na ce, ka san me, zancenka gaskiya ne. Na kina amsa ne. Kuma ya min wahala na amsa na, sabida ba na ganin kaina a matsayin mutumin da wannan halin nake da shi. Sai ni ina ganin kaman ni mutumin kirki ne. Ina son na sa wa mutane farin ciki ne. Sai ce wannan abin da kake yin cutas da kai yake yi, yana kuma cutas da ainihin business ɗina ne. Ba ko ina za ka yi irin wannan ba. You are a people pleaser. Na zo na amshi wannan. Tun ran nan sai na yi conscious, na falka ka wannan. Na nemi na canza, in ya so sai na gyaggyara yanda zan kusakuran da nake yi a gurin aiki. Wannan abin ya taimaka min ba ƙaramin taimakawa ba. Amma zancen da nake yi shine karin farko sai da na yi musu. Kuma ba irin musun har na ɗauka ma cin mutunci na yayi. Har na ɗauka ya so ya raina ni. Sabida abu ne da baya da ban sha'awa a ce ni an danganta ni da irin wannan abun. Mutane da yawa yana da wahala ma karin farko mutum ya amshi laifinsa, mutum ya yadda cewa wannan abun kuskurensa ne. Matsalar da ake fuskanta ita ce mutane da yawa suna ganin kowa na da kuskure bar da su. Mutane da yawa ne ke shigowa rayuwarsu suna fita. Mutane, mutum ɗaya, mutane biyu, mutane uku, mutane huɗu, mutane 10, duk sun shigo rayuwarka kuma sun guje ka, amma dukkaninsu masu laifi ne, kai kurum ne mala'ika. Kowa mai laifi ne, kai kurum ne baka laifi. Haba malam, akwai matsala a nan wurin. Bai yiwuwa a ce kowa na da matsala, kai kurum ne wanda Allah ya maka kariya, wanda Allah ya baka hankali. Dole ya kamata mutum ya fahimci cewa kamar yadda Allah ke son shi yake kare shi daga barin miyagun mutane, haka Allah ke kare wasu mutanen daga sharrinsa. Kamar yadda Allah ke son ka, haka Allah ke son mutane. Sai haka idan Allah ya kare ka daga barin sharrinsu, Allah zai iya kare su daga barin sharrinka. Ta haka shigowa da fitan mutane da rayuwarka ba lallai ne ya zamto kai Allah ke karewa ba. Zai iya zamtowa su Allah ke karewa daga barinka. Mai nazari shi ke iya kawo dawowa cikin hankalin shi ya ce wannan abun ba daidai ba ne, zai iya yiwuwa ina da kaso a cikin wannan laifin. Meye matsalan? Me nake buƙatar na canza? Wani lokacin ko baka buƙatar ka canza mutane. Matsalar da ake fuskanta mutane da yawa, idan wannan mutumin ba a dace da shi ba, sai suna tunanin bari na canza wannan. Sun canza mutane 1000 kuma su kasa samun waye zai dace da su. Ba mutanen ne matsala ba, ba canza mutanen ne ake samun matsala da shi ba. Kai ne ya kamata ka canza, sabida da za ka iya canzawa, kila waɗanda suka rabu da kan ma da ba su rabu da kai ba. Sabida zai iya yiwuwa ba su ne matsalar ba, kai ne matsalar. Ta haka canza mutane wani lokacin ba shi ne halli ba. Wani lokacin mafitar ita ce mutum ya canza kansa. Ta haka mutum na farko, ka amsi cewa ina buƙatar na sake. Mutum ya iya ya haɗiye girman kansa. Mutum ya iya Ya sauke irin wannan tunanin da yake yi cewa shi bai laifi, shi bai da tawaya. Idan mutum ya iya ya hajiye wannan, ya iya ya amshi cewa yana buƙatar canji, to kaga mutum ya buɗe kofan canji kenan. Amma abin da zai hana mutum canzawa, mataki na farko shine mutum ya ki amsan wannan. Mutum ya ki yadda cewa yana buƙatar ya canza. Allah ya nuna masa kirikiri, kana buƙatar ka canza hanyoyinka, amma mutum ya yi wa Allah kunnen kashi. Allah ya nuna maka kirikiri kana buƙatar ka rabu da wannan bawan Allah, amma kana yi wa Allah kunnen kashi. Allah ya nuna maka kirikiri kana buƙatar ka rabu da wannan alakar, amma kana yi wa Allah kunnen kashi. Allah ya nuna maka kana buƙatar ka rabu da wannan halar, amma kana yi wa Allah kunnen kashi. Ba ka yadda ba, ba ka amsa cewa kana buƙatar ka canza ba. Har wasu gadara suke yi cewa, har wasu zance suke yi cewa, kurum ka so ni yadda nike, kada ka nemi ka canza ni, ni ba na buƙatar canzawa. Wato abin da ake nufi shine duk mutumin da za ka yi alaka da shi, shi ya sauke nashi ya canza, in ya so ya amshi kai yadda kake, sabida kai kangararren mutum ne ba mai canzawa ba. Kuma wai me ake faruwa har mutum ya ce baya canzawa? Alaka fa aka yi, soyayya fa ake, aure fa za a yi, zamantakewa fa za a yi, hayyafa za a yi fa, za a hada family ne fa. Amma mutum ya ce tare da cewa wannan manyan abubuwan, manyan tsakiyar da ke shigowa rayuwarsa, soyayya ba ƙaramar tsakiya ba ce a rayuwar mutum. Samun mutum a rayuwarka ba ƙaramar tsakiya ba ce, babban abu ne da ɗaya ɗaya cikin mutane Allah ke musu alamda shara. Samun soyayya ba ƙaramar abu ba ce, amma sai mutum ya ce tare da cewa mutum ne za ka shigo rayuwata, tare da cewa rayuwa za mu yi tare, amma ni ba na canzawa. Abin da kake faɗi shine an samu tsakiya, amma ni ba zan sake ba. Ka zamto kangararren mutum. Irin wannan yanayin babu mutumin ma da zai iya yi rayuwa da kai. Kuma idan an rabu da kai ba laifin mutanen ba ne, laifinka ne, sabida me an samu sakiya, kai ne ka kika sake in ya so ka bi da sakiyar da aka samu a rayuwa. Idan mutum ya kangare a rayuwarsa, dole zai samu matsala da rayuwa, sabida rayuwa ba kangararra ba ce. Ba munafunci ba ne mutum ya ce zai daina hanya ya sake don ya yi rayuwa irin yadda tsakiyar rayuwa ta zo. Ba rauni ba ne, kurum salon rayuwa ce. Ta haka mataki na farko mutum ya amsa. Rashin amsawa yana sa mutum ya kasa sakewa a rayuwarsa. Abu na biyun da zai sa mutum bai sakewa, rashin neman taimako. Mutum ya ji kamar shi kurum ya ishi kansa. Ni zan iya yin komi da kaina da kaina. Na ishi kaina. Allah ne kurum zai yi min. Ba na buƙatar kowa. Ba na buƙatar taimakon wani, ba na buƙatar taimakon wacce, ba na buƙatar kowa, ni kurum zan yi abin ni da kaina da kaina. Duk mutumin da ke da wannan tunanin zai yi wahalan sakewa. Ba za ka iya sakewa ba. Sabida Allah bai yi mu mu yi rayuwa ɗaya ɗayan mu ba. Allah bai yi mu mu iya wa kanmu da kanmu ba. Sabida Allah kan mutane ya bi, ya yi wa mutane albarka. Da Allah ya halicci kakanmu na Annabi Adamu, yana nan tare da Allah, ya ma fi kusanta ga Allah daga ni da kai. Amma tare da haka sai ya nemi masa mataimakiya, ya halicci na Hauwa. Kagan shi da ya fi kusanta da Ubangiji ma sai da Allah ya kawo masa mai taimakonsa. Ina gani da kai da ba mu san kusantanmu da Allah ma ya yake ba. Har gadara wasu ke yi cewa ni ba na buƙatar taimako kowa, ni kurum na ishi kaina, mutum bai iya ishi kansa. Dangane da sake da kake buƙata, kake neman wa zai taimaka maka akan wannan. Sabida mutumin da bai nemi taimako ba, ba zai gane hanya ba. Mutumin da bai nemi taimako ba, ba zai samu magani ba. Ba ka san magungunan duka ba kuma ba ka san hanyoyin duka ba. Dole sai ka shawarci masana, mutanen da suka san hanya a taimaka maka. Idan mutum ya miko hannunsa ya nemi taimako, wannan ya cika mutum. Amma ga abin da zai faru idan ka nemi ka yaye kanka, za ka kara wa kanka ciwo. Akwai abin da likitoci ke kira depression. Depression shine mai mutum ya bar abu a zuciyarsa, wai yana faman shi zai yaye kansa. Kowane lokaci wannan abin na nan a zuciyarsa. Ya danne wannan abin, ya binne wannan abin, ya kasa neman taimako. Kulla yaumin wannan abin na zuciyarsa, abu kankani sai ya bari mutum ya zamto wani mutumin da ba ka san shi ba. Wai shi ne yake neman ya yaye kansa shekaru 10 kenan, ya kasa ya canza. Ba ka iyawa, kana buƙatar taimako. Zai iya zamtowa taimakon likita, zai iya zamtowa taimakon malami, zai iya zamtowa taimakon kowa. Amma abin da nake son na yi zance a kai shine mutum da mutum ya samu albarka. Sabida Allah akan mutane yake bi yake sa mutane albarka.
Allah ma ya muna bayani a Kur'ani, ya ce da ce mala'iku ne suke tattakawa a ban kasa, da Allah ya saukar da mala'iku don su su zamto annabawa. Amma ba mala'iku ba ne, mutane ke gudana a duniya, sai Allah ya halicci mutane su zamto annabawa, su zamto manzannai. To ka gani, idan haka ne ko dole ta hanyar mutum za ka bi ka samu abin da kake so. Sakiyan nan da kake buƙata, kana bukatan mutumin da zai taimaka maka. Kana bukatan mutumin da zai kama hannunka. Ba lallai ne ya zamto mutumin da ya san komai a rayuwa ba. Dukkaninmu raunana ne. Kada mutum ya yi girman kai ya ce baya buƙatar taimakon mutane. Kana buƙatar taimako. Idan ka nemi taimako ko Allah zai nuna maka wanda zai taimaka maka. Abu na uku, abin da ya sa mutane ba sa iya canzawa shine mutum na son ya iya ya yi irin switching. Mutum na son ya iya yanda ka san yanda ake kunna light, yanda ake kunna fitila nefa, tab ya kunnu, tab ya mutu. Irin wannan haka. Mutane na son su yi switching. Mutane na son su canza a dare ɗaya. Mutane na son wannan halin da ya ginu a cikin system ɗinsu tsawon shekara 10 su ɗauki dare ɗaya su canza shi. Mutane ba su da hakurin da za su ba kansu lokaci don su canza. Mutane ba su da hakurin da za su ɗau lokaci su yi aiki a kan rayuwarsu yanda za su yi su canza su rabu da wani abun. Haba, wannan halin ya ɗauke ka shekara 10 yana ginuwa a cikin jikinka. Ka ɗan ba shi lokaci. Amma mutane na son su yi amfani da rayuwarsu irin yadda ake amfani da na'ura. An saba amfani da na'ura, an saba amfani da yadda ake kunna nefa da sauransu. An taba ya kunnu, an taba ya yi mutu. Ta haka, haka mutane ke son su gudanar da rayuwarsu. Ana samun matsala ta wannan musamman idan ana rayuwa da mutane. Kana son mutum ya daina abin da yake maka a rayuwa, kana tare da masoyinka, kina tare da masoyinki. Sai kina son ya daina yin wani hali ko ya shiga cikin wani yanayi na emotion, sai kana son ya daina. Mutane suna son mu canza haka. Mutane suna son da sun ce ka daina a cikin minti 1 ka daina. Mutane suna son su ce ka canza a cikin minti 1 sai ka canza. Mutane ba su da hakurin ba mu lokacin da za mu dawo cikin hayyacinmu. Mutane ba su da hakurin da za su ba kansu dama, su ba kansu lokaci don su yi aiki kan yanda suke in ya so su canza. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ba kanshi lokaci. Sabida dangane da irin ciwon da ka ji a rayuwa, wannan zai nuna lokaci nawa kake buƙata don ya zamto ka samu waraka. Wane irin canji kake buƙata a rayuwanka, shi zai nuna lokaci nawa kake buƙata don wannan canjin ya gudana. Idan ba ka ba kanka haƙuri, ka ba kanka lokaci, har kana neman abubuwa su canza a cikin minti 1, za ka lalata kome. Kuma za ka gan cewa kamar tsakiyar ba ta zuwa. Ba wai ba ta zuwa ba ne, ba ka ba kanka lokaci ba ne. Mutane na iya gaggauta neman soyayyar mutane. Ba mu da hakurin da za mu ba su lokacin da za su so mu. Sai muna ganin tun da mu mun so su a cikin minti 1 su so mu. Sai suna ganin cewa tun da ni na baka soyayya ta a cikin minti 1, kai ma ya kamata ka so ni. Wa ya nuna maka cewa haka zuciyar mutum ike? Wa ya nuna maka cewa haka rayuwar take? Rayuwar ba kamar yadda ake kunna wuta ake kashe wuta ba ne. Rayuwar tana ɗaukan lokaci. Duk canjin da kake so a rayuwa suna buƙatar lokaci. Mai haƙuri shi ke ba rayuwa lokaci. Mai haƙuri shi ke ba Allah lokaci har Allah ya yi abin da yake son ya yi a kan lokacin da yake buƙatar ya yi shi. Ta haka mai son sauri ya canza abu zai iya lalata abu, zai iya rabuwa da abu mai kyau sabida ya kasa samun haƙuri ya jira abin ya nuna. Komin yunwanka dole sai ka jira abinci ya nuna. Komin nauyin cikin mace dole sai ta yi haƙuri wannan watannin nan sun cika. In ba haka ba za a samu matsala. Ta haka neman ka canza a cikin minti 1 zai sa ka gan canjin baya zuwa, sai ka gaji, sai ka kasa kima neman canjin gaba ɗaya. Amma da mutum zai ba kanshi lokaci ya yi haƙuri, na tabbatar duk canjin da kake buƙata idan ka ɗauki mataki ka ba da haƙuri, Allah zai ba da sa'a in ya so ya zamto ka iya ka canza, ka bar abin da kake neman ka bari kuma ka dawo kan hanyar da kake son ka dawo. In ya so ka zama mutumin da kake so. Wannan su ne abubuwa guda uku wanda nake ganin kaman mutum in dai yana tare da su baya iya canzawa. Kuma idan ya yi aiki da kishiyoyinsu sai ya gan ya iya ya canza. Kamar yadda na faɗi, na farko shine mutum ya yadda Kada ya yi musu cewa yana buƙatar ya canza, musamman idan Allah ya nuna masa alaman cewa yana buƙatar ya canza. Kada mutum ya yi musu da Allah. Ka ji abin da Ubangiji ke neman ya nuna maka a matsayin ishara, in ya so ka amsa sai ka nemi canji. Na biyu, kada mutum ya ce shi zai iya yin komai da kansa da kansa. Allah bai yi mu mu yi rayuwar da kanmu da kanmu ba. Allah ya yi mu ne don mu taimaka wa juna. Idan ka nemi mataimaki, Allah zai baka, kuma duk mai neman canji Allah na taimaka masa. Ta haka kana buƙatar taimako a rayuwarka. Sa'an nan na uku, kada mutum ya nemi gaggawa wurin ganin canjin da yake buƙata a cikin minti ɗaya. Sabida rayuwar ba aka take ba. Rayuwar ba ta sakewa a cikin minti ɗaya. Ba ka iya sake mutum a cikin minti ɗaya. Ba ka iya samun soyayyar mutum a cikin minti ɗaya. Ba ka iya canza tarihin mutum a cikin minti ɗaya. Tunanin mutum wanda ya yi shi tsawon shekarun shi duk gaba ɗaya, ba ka iya canzawa a cikin minti ɗaya. Dole ya kamata ka ba mutum lokaci. Dole ya kamata ka ba kanka lokaci. Idan ka tattaka ka ba lokaci, sai Allah ya bar ka samu abin da kake so. Wannan su ne tunanin da nake son na gabatar muna a cikin wannan bidiyo. Ina fatan za su yi maka amfani, kuma idan sai maka amfani da zan roke ka ka danna subscribing, in ya so kowane mako insha Allah za ka ga wannan tunani na insha Allah. Dan uwan ku Hambal nake ce muku assalamu alaikum.